Wato mil na shari'a, mil na shari'a kuma shine yake bayar da abin da ake kira a yanzu a wannan kilomita. Kilomita. To wanda ya yi tafiya, tafiyan nan da ta zamo ta ƙasaru ce, sannan kuma ya zama na tafiyar ta kai wato burdi, nisan tafiyar ya kai burdi, abin da ake ce masa burdi 4, shine sai ya dunkule sai ce wa hiya samaniyatun
وأربعون ميلا.
Wa arba'una milan, mil 48. To menene mil ɗin nan na shari'a? Menene mil na shari'a? Mil na shari'a, sai malaman musulunci suke cewa akwai bambanci tsakanin mu mil a yanzu da kuma wannan abin da ake kira a kilomita. Kusan yanzu mun fi amfani da me? Kilomita akan shi burdin. To abu ne a fili, yanzu duk tafiyar da mutum zai yi in ta kai kilomita 100 ba biyu, a kilomita 90, kilomita 90, kuma ya zamana ya bar gari inda yake, ya bar alƙaryar da yake, to wannan ya halatta ya fara sallar ƙasar daga wannan tafiya. Tafiyar da ta kai kilomita 90, wasu malamai suna cewa kilomita 89, amma dai kilomita 90, in dai tafiyar da za ka yi inda za ka ya kai kilomita 90, to ya halatta kai sallar ƙasar. Shine abin da yake bayar da wato mil 48 na lissafi, wanda shi a farsahin suna cewa shine kamar misalin a ce wato kafa 1000 shine kilomita 1 yanzu. Mita, ai akwai mita na tif da ake aunawa. In kana so ka gane meye kilomita yanzu, to tif da ake awo da shi za ga suna sa mita mita. To duk mita 1000 shine kilomita 1. Duk kilomita 1000 ko mita 1000 shine kilomita 1. To in aka samu mita 90,000 ko, to shine wato ainihin abin da yake isa a yi sallar ƙasaru. Yan daga nan zuwa ina ne za a samu kilomita 90? Daga nan zuwa Kazaure ya kai 90? Ai ya haura ma, ko bai kai ba? In dai daga nan ne za ka tafi.